Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa wannan YouTube channel nawa ɗin na Sadiq Tech. Idan sabo ne kai, sunana Sadiq, sannan ka yi liking, ka yi subscribing na wannan channel ɗin domin samun updates. Kafin in nuna muku yadda ake swapping na TON zuwa dala ko kuma dala zuwa TON ko kuma ya za a yi mutum ya siya TON, zan muku bayani abin da ake nufi da gas fee. Da yawa daga cikin mutanenmu, musamman wanda suke sabbin shiga, ba su san ma'anan gas fee ba. Abin da ake nufi da gas fee a blockchain ko kuma ilimin cryptocurrency yana nufin wani kuɗi ne da ake biya domin transactions. Transactions a cryptocurrency ko kuma a blockchain technology yana nufin wato siye da siyarwa na kuɗi. Mun gane ko? Shiga da fita na kuɗi shine transaction. In aka ce gas fee, shine kuɗin da ake cirewa idan mutum zai yi validating transaction ɗinsa. A lokacin da aka yi Notcoin daga Telegram an yi swapping zuwa exchanger. Kafin ka yi swapping zuwa exchanger ana buƙatar gas fee. Wannan gas fee ɗin yana kaman caji da ake yi wa mutum ne idan zai tura kuɗi a banki. Mun gane ko? Shine ma'anan gas fee. Sannan gas fee yakan zo akan abubuwa daban-daban. Yakan zo a ɓangaren TON ko kuma dala. Wani lokacin za a ce mutum ya sa TON kaza ko kuma ya sa dala kaza. To ya za a yi idan kana da dala ne kuma kana buƙatar TON? Dole sai ka yi swapping. Ya za a yi kuma in kana da misali a TON ne kana buƙatar dala? Kun ga shi ma sai an yi swapping. To zan nuna muku yadda za ku yi swapping na dala zuwa TON da kuma TON zuwa dala. Amma ku yi haƙuri ku bi bidiyon a sannu. Na gaya muku bidiyo na baya buƙatan gaggawa, baya buƙatan sauri. In kana da aiki ko kuma kana cikin kasuwa, ka bari idan ka je gida ka huta sai ka zauna ka kalli yadda ake yi. Tutorials ne, ina koya muku yadda ake yin abu ne, baya buƙatan hanzari. Je zuwa. To wannan shine Tonkeeper mu. Misali wannan Tonkeeper da muke da shi, muna so mu siya dala ko kuma TON misali. Duk abin da mutum yake so ya siya na crypto zai iya siya a cikin Tonkeeper sa ko kuma a cikin Trust Wallet ko MyTon ko kuma Telegram. Mun gane ko? So akwai send a nan, akwai receive, akwai scan, akwai swap, akwai buy and sell, sannan akwai stake. A ƙasan nan akwai Toncoin. Toncoin shine yawan TON naka, na da guda tara da wani abu. USDT kuma shine yawan dalan da mutum yake da shi, 4.7. To da Toncoin ɗinka da dalanka gaba ɗayansu shine zai baka lissafin su a nan wajen. Mun gane ko? Mutane suna mamaki, za su ga an tura musu misali 0.5 TON, amma sai su ga nuna muku dola a nan wajen. Lissafin gaba ɗaya Toncoin da kake da shi da kuma dalanka shi yake kawo a nan wajen. Mun gane ko? Dala 73. To sannan kuma banda wannan, za mu je a da farko yadda ake siya. Misali za ka siya wani crypto ko TON ko kuma dala misali a nan wajen. Na yi bayani a baya, na yi bidiyo akan Tonkeeper. Duk wanda yake so ya san Tonkeeper da abin da yake nufi, ya je ya kalli wannan bidiyon. Zan sa muku link a description. So da farko idan kana so ka siya TON misali ko dala, za ka zo ka taɓa inda aka ce buy and sell, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa zai kawo ka nan wajen. Wannan site ne da ake siyan crypto. Na farko akwai Transak, akwai Mercuryo, akwai NeoCrypto, akwai MoonPay, akwai Changelly. Wannan guda akwai saura banda wa'innan ɗin ma. Bari mu ɗauki wannan Transak ɗin, sai mu danna buy TON. Za mu siya TON. Idan mun danna zai loading, zai kawo mu inda za mu zaɓi TON da muke so da kuma yanda za mu biya. Gane ko? A nan wajen za ka taɓa da wani kuɗi za ka biya. Country kenan. Mun gane ko? So da yake ba Najeriya a nan, sai ka sa misali US, za ka biya in dollar kenan in ma za ka biya. Bayan ka biya, za ka sa kuɗin da za ka biya na dollars. Daga baya sai ka zo ka zaɓi payment a nan wajen. Akwai bank wire, akwai Visa, akwai Cash App da sauransu. To idan ka biya kuɗi, misali mu ce 2000, za a baka TON guda nawa? Zai estimating, zai rubuta maka a nan wajen. So ba zan ba ku shawara ku siya gas fee a nan wajen ba, magana ta gaskiya, saboda zai ba mutane wahala. Duba da mutanenmu yawanci sabbi ne a wannan harkan, ba na so in je in sa mutum ya yi asara ko kuma wani abu. So Abin da za ku yi shine, idan mutum ya ce zai saida muku TON, ya za a yi ku siya TON ɗin? Me za ku yi ku tura masa wannan address ɗinku? Na farko, idan kana so ka siya TON, wanda zai siyar maka zai ce ka turo masa TON address ɗinka. To sai ka shigo nan wajen. Idan ka buɗe Tonkeeper ka, sai ka zo wajen receive, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, zai kawo ka nan wajen. Wannan rubutun shine TON address ɗinka. Mun gane ko? Ba a tura a dala na TRC20, ba a tura komai Solana in ba Toncoin ba. Sai ka zo ka taɓa nan copy. Idan ka taɓa copy, sai ka je ka tura mutum wanda zai tura ma wannan Toncoin ɗin kenan. Mun gane ko? Sannan banda wannan, akwai yadda ake swapping. Misali, yanzu ina da dala guda 4 a cikin nan ko? To ina so in yi swapping dala, misali dala guda ɗaya, ko kuma misali mu ce zan yi swapping dala guda 4 zuwa TON. Ya za mu yi? Sai mu zo mu taɓa wajen USDT ɗin nan. Idan mun taɓa, zai kawo mu nan. Sai mu zo mu taɓa swap. Idan mun taɓa swap, zai kawo mu inda za mu yi swapping. Mun gane ko? Bari ya yi loading mu gani. Zai kawo mu nan. Kun ga a saman nan akwai USDT ko? Sannan akwai TON. Ma'ana za mu yi swapping nashi daga dala ya koma TON. Shine abin da ake nufi a nan. Ga balance ɗinmu a nan, dala 4.7. Sai mu saka a nan, sai mu sa 4. Kun gani? Kuna sa 4, automatically zai nuna muku TON ɗin da za ku yi receiving idan ku yi converting. Yanzu in ka danna continue, to daga dala 4 zai koma 0.539 TON. Haka ake yi. Mun gane ko? Idan kuma kana so ka yi swapping wato TON zuwa dala, abin da za ka yi shine za ka shiga wajen Toncoin ɗin nan. Gashi muna da kusan 9.1 TON, kusan dala 67 kenan. Sai ka zo ka taɓa swap. Idan ka taɓa swap, zai loading, zai kawo ka nan wajen. Mun gani ko? So TON zuwa me za ka yi swapping? Sai mu taɓa TON zuwa USDT. Gashi nan na farkon nan, kar ku yi kuskure. Sai ku taɓa shi. TON guda nawa za mu yi converting? Misali mu sa TON guda 5. Kun gani? Dala 36. Sai ku yi continue. To idan har kana so ka yi converting dala zuwa TON domin ka biya gas fee, za ka iya converting dalan ka ya koma TON, sai ka yi gas fee da shi. Idan kuma kana so ka siya ne, za ka iya kofan wannan address sai ka tura wa wanda zai sayar maka, sai ku yi ciniki da shi, sai tura maka wannan wato wannan TON ɗin a matsayin gas fee. Mun gane ko? Zan sa muku link na team namu, ɗaya daga cikin team namu, wanda in kuna buƙatar TON za ku iya kiran shi ko ku tura mai sako a WhatsApp. Saboda ayyuka mafi yawanci ba cika ɗauka waya ba, amma duk wanda yake buƙatar TON zai iya tura sako a WhatsApp, insha Allah zai sayar muku da TON ɗin. So kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi subscribing na wannan page ɗin. Gobe in Allah ya kai mu akwai video akan Trust Wallet da kuma yadda ake amfani da Trust Wallet in Allah ya kai mu. Nagode.